Suka taso suke ganin kamar cewa za su iya taɓaka wata tsiya. Wai mai kuda yayi, ballantana roman kuda. Ai da ma Hausawa suka ce garin banza a farau farau din banza yake karewa. Kuma tsintacciyar mage ba ta mage. Wallahi ina tabbatar muku, a wannan zamanin, na sha faɗa, ko Ibnu Taymiyya aka taso daga kabarin sa ya zo ya ido biyu da mu, to in ya firgita, in ya firgita, Ibnu Taymiyya nake magana, idan Ibnu Taymiyya ya firgita, to sai kun ga yanayin da zai shiga na jijjiga. Ba mata suke jijjiga ba? To yana tabbatar ma da Ibnu Taymiyya zai dawo sai ya yi jijjiga shi ma, saboda yadda zai zo ya tarar maganar da'awar Alqur'ani ta kan kama. Idan muna magana, malam, ba maganar wasa yake yi ba. Dole jama'a ku riƙa fahimtar usulubin da muke tafiya a kai. A shekarun baya ai ba irin wannan usulubin muke ba, amma me yake tabbatar da cewa dan halal ne kai? In aka taba babanka ba a ji ka shiru ba, idan aka taba malamin ka ji ka kai shiru. In ba haka, wallahi baka haifu ba. Mutanen nan babu irin yatsan da ba su nuna wa Alkur'ani ba. Sun yi wa malaman mu kazafi, sun nuna wa Alkur'ani yatsa, tafiyar sun sa mata sunan banza, babu abin da ba sa faɗa, saboda wai su dole sai sun binne Alkur'ani. To amma abin baya yiwuwa, kuma daɗi na da abin, su da kansu sun fahimci haka, domin idan yau suka yi wannan salon suka gabe ba, to abin da suke shine sai su koma su canza shawara, sai kuma su ƙara canza salo. Kowanne ya je masallacinsa ya zauna ya yi sharri, sai a zo a taru kuma a yi taron sharri, sai a ƙara yin sharri. Bayan an yi taron sharri, sai a ƙara komawa kuma a je unguwa unguwa ana mu'amala, babu abin da ba su faɗa ba. To saboda haka ku saurara ku ji, muna muku bakin albishir. Billahi azim, waɗannan hadisan da ake magana ba Bukari ne da Muslim ba? Ai kwanakin baya na kalubalance su a Kano, na ce ina kalubalantar munkiran duniya masu gare suna baki ɗaya, ba aya ba, su kawo mun hadisin da ya ce a bi Bukari, ko da a cikin Bukari ne a kawo shi. Sun kawo? Ba su kawo ba. Na ce na kalubalanci munkiran duniya masu kare sunna, a kawo mun hadisin da ya ce a bi Muslim, ko da a cikin Muslim din ne. An kawo shi? Ba aya nake nema ba, hadisi, ba aya ba, hadisin da ya ce a bi Bukari, ko a cikin Bukari ne a kawo shi. To kai yanzu saboda girman Allah, littafin da ko da hadisi ba hadisin da ya ce a bi shi, mu kuma mun riƙe Alkur'ani, ka zo ka kalli tsabar idan mu ka ce wai sai mun bi wannan littafin. Who are you? Ku tambaye ka, who are you?
Waye shi?
Na? To kaga kenan kai da kanka ma addinin naka ba shi da tushe. Sun nuna mabiya Alqur'ani ya ba kan kirawoyin Qur'ani ko? Suka ce in an isa a kawo inda aka samu kirawoyi. Muka zo muka zauna muka yi musu tsagar rama karatun kira'at din. Su malaman su sai da suka yi saɓani magana sama da 40. Ba haka su yi ya fara ba? Ya kawo a cikin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, sai da ya kawo magana 30 da sannan ya dakata haka. Qurtubi a muqaddimar tafsirin sai da ya kawo maganganu guda biyar. A cikin 30, a cikin maganganu 40 ɗin nan, duk in ka ɗauki ɗaya ka ƙaryata guda 39. Muna da wannan sabanin? Ba mu da shi. Har yau sun kasa warware maganar qira'at ɗin nan. Kuma shi maganar da suke akan hadisi ne suka dogara guda ɗaya, wanda yake maganar unzila alqur'anu ala sab'ati ahrufin. Sannan akwai inda suka ce ala thalathati ahrufin. Sannan akwai inda suka ce unzila alqur'anu bi lisani Quraish. Wanda za mu ɗauka magana uku tun a tushe, aka tafi shi aka yi magana 40. Yanzu waɗannan in suna da hankali ya kamata su kalli wani ce ba shi da hujja addini. Kaga wuce wannan gurin. Sannan suka zo suka ɗauko maganar maɗigo. Na ce su kawo hukuncin maɗigo a hadisi.
Babu.
Babu. Har yau ba ku ji an kawo ba.
Gaskiya ne.
Saboda na san babu. Na ce su kawo hadisin da ya haramta cin jaba. An kawo? Ba Qur'ani suke nuna wa yatsa su ce ba kaza ba? Ba kaza shine ni ma na juyo na ce hadisin ba kaza shi ma a kawo. Babu. Ba su kawo ba. To in kun san akwai abin da babu a hadisin, me yasa kuke nuna Qur'ani yatsa? Aka samu wani yaron munkiri shi ma daga nan haka ya fito ya ce wai ai Alqur'ani, ka san sun dai suna wannan maganar, bai haramta a auri mace a auri kanwan mahaifiyarta ko La yujma'u bayna al-mar'ati wa ammatiha wala bayna al-mar'ati wa khalatiha, hadisin da yake cikin Muslim. Na fito na ce to a kawo min hadisin da ya ce a aure, wato ya hana a auri mace a auri jikata a haɗa su, a kawo hadisin.
Gaskiya ne.
Tunda an kalubalanci Qur'ani ta can ko, to ni na kalubalanci hadisi tana a kawo. Kaji wani ya kawo, sai suka koma suna cewa to ai ayar Qur'ani wannan, ai Qur'ani ne ya hana. Aya
Allah.
Ba nasi sarihi kuke nema ba. Na ce a kawo hadisin da ya haramta cin kyankyaso. Sun kawo? Ba su kawo ba.
Tabbas.
A kawo hadisin da ya haramta cin gizo-gizo. Sun kawo? Ba su kawo ba. To ku kuna da irin wannan wawa keken giɓin.
Wawulo.
Wannan wawa keken giɓin.
Gaskiya ne.
Amma kuka zo kuna nuna wa mutane yatsa. A sai ka ga fitsarin ma guri ta samu kenan.
Gaskiya ne.
Fitsarin ma guri ta samu. Kuma sannan na gaya musu na ce da Ibnu Taymiyya ya zo mutuwa irin tuban Fir'auna yayi. Har yanzu ba a samu wanda ya tashi wannan maganar ba. Na kawo ta a cikin Zainu Tabaqatil Hanabila ko na Ibn Rajab al-Hanbali. Maganar ma tana cikin Al-Uqud Durriya. Sun canza ƙarshen ta, amma ni daɗi na ji da aka canja ma Ibn Taymiyya ƙara kife waye. Can ya ce laqad nadimtu ko ala tadyi'i awqati fi ghairi al-Qur'ani, ya ce fa ya hasaratan ala awqati tadhabu fi ghairi al-Qur'ani. Da suka kawo a cikin Al-Uqud Durriya sai suka ce fi ghairi ma'anil Qur'ani. Kaga can ya ce bai san bakin ba, nan amma ma'anan ma ya ce bai sani ba.
Sha sha sha.
Wai su kauce wa fi ghairi al-Qur'ani sai aka kawo fi ghairi ma'anil Qur'ani. Kaga Ibn Taymiya ya kare me? Ya kara faɗuwa.
Shi mai ruwa da
Kuma su suka kawo suka ce bayan Ibn Taymiya ya mutu mata 15,000 da suka zo suka riƙe wa gawar shi kes, kuma ba shi da aure fa. Ba shi da aure fa. Ibn Taymiya ba shi da aure, jibgegen tuzuru ne. Haka ya gama rayuwarsa, har yanzu su kawo matar shi ba. Sannan bayan haka ya mutu ba gawarsa ma mata 15,000, matan aure fa.
To yana da ba ya kare.
Girman Allah, ta yanzu wannan ne shugaban ka, wannan kake bi? To mu mun ce ba za a bi Ibnu Taymiya ba, ka kawo mana ayat da tace a bi. To mu maganar Alqur'ani muke yi. Mun fara da wannan shimfiɗar ne saboda duniya ta san mun kalubalance su kuma ba su ba da amsa ba. Ba su kawo ba. Mun kalubalance su ba su kawo ba, kuma muna jira har gobe a kawo. Wallahi har ƙashin mutum ya fari. Ba za mu fito a banza mu zo mu tsaya gaban kamara muna faɗan wannan maganar ba. Kai ka san inda muka leka. A gaban kamara muke faɗa kuma mun san ana ɗauka. Mun san tun malamin ku yana daga library sa yana kallo, ya buɗe littafin ya kawo.
Gaskiya ne.
Babu. Shi kuma raddi a addinin Musulunci halal ne ba. Ana taba annabi, Allah da kansa ya raddi.
Gaskiya ne.
Allah ramma mu je suratul Hijr, sura 15 aya ta 6. Wa qalu ya ayyuhal ladina
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Me suka ce mai? To kaji abin da suka faɗa, suka ce ya kai wanda aka sauka wa da Alqur'ani, kai majanuni ne, mahaukaci ne. Haka arna suka gaya wa annabi. Amma da Allah ya tashi mai da raddi a cikin suratul Qalam, sura 68 aya ta 2, ma anta bi ni'mati rabbika.
ما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
بمجنون.
Ma anta bi ni'mati rabbika
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Wa inna laka la ajran ghayra mamnun.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Wa innaka la ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Fasatubsiru.
فستبصر ويبصرون.
Kaji abin da yake faruwa. Allah ne in an taba annabi, maimakon ya bari annabi ya yi magana saboda yana ji da shi, sai ya ce ba haka abin yake ba, ƙarya ne. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Shi yasa in kuka zo kuka nuna wa malaman mu yatsa, muna ji da su, sai mu ce ƙarya kuke yi. Wanda a ƙa'ida mun san dama ba ku taba su ba sai dan sun yi ne, sai dan sun riƙe Alƙur'ani. A lokacin kafin su riƙe Alƙur'ani ko su fito su fara wannan yekuwar ta zo a bai Alƙur'ani, ai ba abin da ya haɗa ku da su. Sai da suka fara sannan kuka fito kuka yi kansu. To saboda haka Alƙur'anin muka haɗu muke tarewa gaba ɗaya, wallahi ba za mu bar ku ba. Maganar ku huta ba za ku huta ba. Ai kun makara, kun makara. A yi ritaya dole, ritaya ritaya. Saboda haka wannan abun a kai muke tafiya. Wannan ritaya ba kwa son ta, amma dole sai an yi ta.